Saboda haka alhamdulillahi, kaga daga shekaran jiya da nije ni ba shi mataimakin chairman na kwamitin nan na biyan salary da pension, to gashi jiya ƙarfe 6 zuwa 6:30 an kira ana faɗin an fara samu. Ni gare ni alhamdulillahi ƙungiyar 'yan pension. Saboda haka muna farin ciki daga abin da ainihin in har gwamna zai saurari da shi da muƙarabai waɗanda ka kuka a diba masu.
Masu kallon mu da sauraron mu da kuma waɗanda za su kalle mu a nan gaba, kuna tare da tashar Bahasan Online TV, ƙungiyar masu ansa fansho ta jihar Zamfara, wato kamar Hassan Muhammad Gusau, inda za mu tattauna da shi kan ci gaban wannan ƙungiya tashi ta 'yan fansho ta jihar Zamfara. Mai girma ciyaman, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Wata alheri daga wannan tasha taku mai albarka.
To gashi tun bayan kafa gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Dr. Dauda Lawal Dare, mun ga cewa kowane wata ana faɗi tashin ganin cewa ma'aikata da na jiha da na ƙananan hukumomi sun anshi nasu salari. Mai girma ciyaman, wa'anne hanyoyi ne ka bi na ganin cewa haƙoƙanku suna zuwa hannun membobinku?
Alhamdulillahi, kamar tambayar da ka yi ta yadda 'yan fensho suke samun fensho a zuwa ga gwamnati da Allah ya kawo mana mai albarka, wadda muke fatar lullunka alherin da muka yi mata fata Allah ya lullunka shi daga ainihin jagorancin shugabanmu na yanzu wanda ka ambata mai suna ainihin Dauda Lawal Dare, wanda yake muna fatar yadda Allah ya kawo shi su ma 'yan fensho Allah ya sa ya zama zuwan shi ya zama maganin matsalolin da suke fama da su. Wannan ba ƙaramin farin ciki ba ne muke yi mu 'yan fensho daga samun damar da Allah ya bamu ta shi wannan jajirtaccen gwamna wanda ya zo ya iske matsaloli, kuma cikin yawa Ubangiji mun fahimci cewa gwargwadon hali yana ƙoƙarin ya ga cewa ya kawar da matsalar ma'aikaci da ɗan fensho. Saboda in an ce ɗan fensho za a fara cewa ma'aikaci don ya yo aiki ya dawo ɗan fensho. Saboda haka duk lalura da ta cimma ɗan fensho, idan ma'aikacin da ka aiki bai kula da abin da zai same shi bayan ya aje aiki ba lokacin da ake kira ne pensioner, to duk abin da zai yi fata dai shine a samu waɗanda za su tausaya ma masu haƙƙi waɗanda ke biya haƙƙi. Mai girma gwamnan jihar Zamfara da Allah ya kawo ya zo ya iske abubuwa waɗanda yake mu 'yan fensho mun shiga cikin wani yanayi wanda yake fensho ɗin ma an kai munzalin da monthly pension yana ƙoƙarin ya zama abin da ba shi ba, wanda yake cikin huwa cewa Allah an samu watannin da Dauda ya shigo ya zo ya iske bashin wata 3 waɗanda ake bi. Mu 'yan fensho muna bin bashin wata 3, wanda yake da koke-kokenmu da Allah ya shiga ciki ya sa ya ɗan saurara muna ya ji, to kuma ya ƙoƙari ya kai inda manzalin yanzu dama su local government matsalolin da suka fuskanta, in an ka zo da zarar an ce an samu allocation ya zo, local government pension board suna biyan pension immediately. Aka ce yau an samu allocation, to za ka iske local government pension ana ƙoƙarin a biya 'yan local government pension. Amma 'yan jiha sai kasance a lokacin da su local government suke enjoying din wannan pension din, to sai abun ya koma ya backfiring ya dawo gare su. Da 'yan local government a cikin matsala, sai 'yan state sun ka faɗa cikin wannan. Amma cikin huwa cewa Allah da Allah ya kaddari koke-koken da Dauda ke ji muna yi, sai muka ga ya tashi tsaye wurin magance waɗannan matsaloli. Don yau ɗan fensho wanda a ƙarƙashin jiha babu wani ɗan fensho wanda ka bin bashin wata guda a ƙarƙashin ma'aikatan da na aji aiki ƙarƙashin gwamnatin jiha. Amma 'yan local government sun tarar da su da 'yan jiha ɗin sun haɗa cikin wannan ƙarnin. Sai Allah cikin iko ne shigowar da ya yi muna koken cewa ga wasu da wata 2 har za a kai na 3, to sai ƙoƙari ya fara magance waɗancan an ka biya 'yan jiha. Local government kuma yanzu da ake ciki aka zo aka samu an fara biyan 'yan local government. To su kuma matsaloli kan kwamiti wanda mai girma gwamnan jihar Zamfara kowa yana da policy ɗin shi. Saboda haka 'yan mutum ya taho zai aiki duk yanda yake sai ka tsaya ka diba ka ga yaya tahiya ta za ta kasance, don kowane mutum ɗan tara ne bai kai 10 ba. Saboda haka da zarar ka ga mutum ya fara ɗaukar abubuwan da yake so ya magance, to sai kai ta mai fata alheri. To local government dai irin halin da ya riske su an fara biya, ya zamanto daga matsalar shi kwamiti kamar yadda nace matsalolin nan suka shigo, an kai manzalin BVN Saboda ita ma'aikatar ƙananan hukumomi ita tumbin giwa ce, ta ƙunshi kowa. Akwai sarakuna waɗanda wasu sun yi aikin gwamnati sun ƙare sun dawo ƙarƙashin kuma Emirate Council. Wani gadon gidansu an bashi sarauta kuma yana ansa pension. Kaga an ce pension, pension right ne, saboda aiki kai for your life, ka yi shekara 35 kana aiki, to in ka aji aiki in baka mutu ba za ka ci gaba da enjoying kana ansa pension har da rayuwarka ta kare. Amma shi ko title wanda ya shahi sarauta, duk abin da aka ce ma title na sarauta, to shi kuma wannan wani abu ne wanda sai wanda Allah daga cikin 'yan galadimomi Allah ka ba. To saboda haka dole ne ita kuma sarauta in an ka baka ita a ɗauki wani nauyin ka wanda za a rinka ɗauka, wanda za a baka wani haƙƙi ko da kana ansa pension, to wajibi ne kuma shi allowances na sarauta a kuma biya ka su. In ba ita gwamnati take ba ta da ra'ayi da shi sarki ko kuma hakimi ko mai unguwa ko dagaci ko kuma sarakunan noma, sarakunan kira da sauransu. Duk wannan mutane waɗanda aka ɗauko ana ba sarautu, da kwamitin na ya zo ya iske wasu BVN ɗin da suke karɓar ainihin fensho ɗinsu, shi zai reflecting kuma can wurin ansa allowances na sarautar da suke da su. To sai gashi sai aka yi capturing ɗinsu na cewa suna ansa kamar abu biyu. To wannan mai girma gwamna ya sa aiki ne, amma su masu aiki su za su tsaya su walwale abun da sun ka gani wanda a zahiri, su kuma dawo su faɗa mai ga abubuwa da muka gani inda duk rashin gaskiya take su hitar da ita. Amma matsalar ɗan fensho da mai sarauta to matsala ce wadda ta gwamnati ce, wannan ba ta kowa ba ce, ta gwamnati ce, don wajibi ne a baka haƙƙinka. To nan ne muka ɗan samu wasu ƙananan hukumomi ga halin da muke ciki yanzu suka samu halin da ba a biya wasu ba. Shi yasa wasu ma yanzu halin da ake ciki daga jiya 25 ga wata, Allah ya sani cikin fafutukar da muke yi kan damuwar ba a biya wasu daga cikin mu ba. Muna da mutum ya kusan kai kusan 100 da wani abu wanda ba a biya shi ba, suna da wata 2 zuwa 3, an shiga na huɗu yanzu. Amma cikin yawa Ubangiji duk zaman gwagwarmayar da muka yi ba mu zauna ba, aka fahimci, gwamnati ta fahimci cewa a je a diba a biya bayan Allah nan. To alhamdulillah, jiya ƙarfe 6 ina gidana, wasu waɗanda suke cikin wannan hali suka kira cewa an fara biyan su don sun ga an turo musu ainihin kuɗin wata guda. Nace to sai haƙuri, za a biya sauran watannin da suke bi, saboda dama dai mun so muke yi a fara in wanda kake bi ya gano kana bi ne ya fara ba da wani abu daga cikin kaso na abin da ake bi, kaga bai magana ba a bi ne ba shi. To saboda haka alhamdulillahi, abinda mai girma gwamna ya yi da ainihin makarabai ne waɗanda yake ba ni nan ba ni nan, permanent sakatare na Ministry for Local Government da Local Government Pension Board, babu inda ban daddage ba. Na je har finance a shekaran jiya, na iske shi mataimakin chairman na kwamiti na biyan salary da pension na jihar Zamfara, kuma ya biɗi in bashi wasu fact na evidence waɗanda nake da su. Nace mai duk abin da ka ji na yi ma magana ina da fact gare shi, ba zan yi magana ba sai na tabbatar da abin da nake da shi. In na haɗe shi ko kira ni zan zauna in faɗa mai wannan bayani. Saboda ka biɗe wannan abu, ni zo ni bashi duk takardar da yake so, kuma ya tabbatar da abin da ni bashi. Office ɗin NUP bai zo ya karya ba, abin da mun ka bayar reality. Saboda haka alhamdulillahi, kaga daga shekaran jiya da ni je ni ba shi mataimakin chairman na kwamitin nan na biyan salary da pension, to gashi jiya ƙarfe 6 zuwa 6:30 an kira ana faɗin an fara samu. Ni gare ni alhamdulillahi ƙungiyar yan pension. Saboda haka muna farin ciki daga abin da ainihin in har gwamna zai saurari da shi da makarabai waɗanda ka kuka a diba masu, yana ganin duk wanda ka jin ana kuka yana tsaya yana sauraron wanda ka kuka, da yadda Allah sanwa ce ba za ta jike ba.
Mai girma ciyaman, duba da ƙarancin lokaci da kuma mutane da ke jiran ka, wani sako gare ka ga su ƙungiya, su waɗanda suke bin ka a ƙungiyance na local government da kuma jiha?
Alhamdulillah, mu muna farin ciki saboda wannan ofis na NUP, duk wanda ka ansa fensho mu muna farin ciki da shi, domin hayyo ba mu da wani ɗan fensho wanda muke da damuwa da shi akan cewa bai bin umarni ko kuma duk shawarar da aka bashi bai ɗauka. Alhamdulillah. Saboda haka 'yan fensho ba abin da za su yi ma ille kawai su wa 'yan uwansu fata alheri. 'Yan fensho da na ƙananan hukumomi da na local government, mu a matsayin mu na shugabanni ba abin da muke fata ille bukatocin 'yan fensho, ita gwamnati Allah shi ba ta ikon sauke nauyin da Allah ya dora mata. Saboda haka wannan shine mafi alheri daga cikin halin da 'yan fensho suke ciki a halin yanzu.
To, duka-duka an ce laifin daɗi ƙarewa. Ga mai girma ciyaman na wannan ƙungiya ya koro da bayanai, kuma ga lokaci ya muna halin nasa. A madadin waɗanda suka taimaka, wakiliya daga Zamfara a yau, sai kuma ni shugaban kamfanin Bahasan TV nake cewa sai wani lokaci. Muna godiya.
Masha Allah.